Ko me yasa Mai Shadda yake haɗa Maryam Yahaya da Umar M Sharif a fim? Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka dana subscribe, idan kuma ka riga ka subscribe ɗinmu, ka dana like akan wannan bidiyon. A ƙoƙarinsa na riƙe kambunsa na zama fitaccen producer a masana'antar Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙarfafa alaƙar fina-finansa akan jarumai guda biyu, wato Maryam Yahaya da Umar M Sharif, inda ma abota kallon fina-finan Hausa ke korafi akan yadda Mai Shadda ke maimaita fuskokin jaruman guda biyu a mafi yawancin fina-finansa. A dalilin hakan ne wakilin ya tattauna da furodusan akan haka.
Ciniki wa'adi na ba zai kai ba.
Dalilin da yasa nake yawan haɗa fuskoki guda biyu, Maryam Yahaya da Umar M Sharif, shine tun a bayan lokacin da suka yi fim ɗin da ya shahara mai suna Mansur, wanda shine fim ɗinsu na farko a matsayin jarumai, wanda kamfanin FKD Production suka shirya a ƙarƙashin jagorancin Ali Nuhu a shekara ta 2017. Muka sake haɗa su a fim mai suna Mariya a shekara ta 2018, wanda waƙoƙin fim ɗin da fim ɗin suka yi tashe na a zo a gani, har ya kai ga ana hawa waƙar fim ɗin a wuraren taro da bukukuwa a shekarar da ta gabata. Bayan nan kuma muka sake haɗa su a fina-finai kamar haka: Hafiz, Sarina, Halimatu Sadiya da sauransu.
Dabara wa'adi ya gota, babu sauran gyara.
Yawan haɗa su a fim ya jawo abin magana wajen 'yan kallo, suna ƙorafin cewa me yasa kake yawan haɗa su a fim, ko me zaka iya cewa akan haka? Producer ya amsa da cewa in dai fina-finan suna bada ma'ana kuma suna isar da sakonnin da ake so su isar, yana ganin ƙorafi ba matsala ba ne. Daga lokacin da aka fa Kano zuwa yanzu, za ku ga ba ni kaɗai ba ne wanda nake yawan haɗa jarumai biyu a fim. Idan kuka kalla, za ku ga kowane kamfani akwai jaruman da suke jin daɗin aiki da su. Ku kaddara duk labarin da nake ɗaukowa nake yi suna dacewa da Maryam Yahaya da Umar M Sharif, kuma suna ba da haɗin kai 100% wajen tsayawa a yi aiki mai kyau. Gaskiya ni haɗin su yayi mun a fim, in ji Mai Shadda.
Ka bar mini izina mai rashin farin ciki ko kaɗan ba saura.
Ya kuma ƙara da cewa yana yi wa masoyan kallon fina-finan Hausa albishir da sabbin fina-finan da zai fara ɗauka nan ba da jimawa ba, masu ɗauke da darussa da kuma taɓarɓarewar rayuwar yara 'yan mata a yanzu da iyayensu, da kuma illar social media ga yara mata a yanzu. Da ƙarshe ya yi wa masoyansa godiya akan irin soyayya da ƙaunar da suke nuna masa.